An wuce bid'a ta gaba. Daga nan sai Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin ya uka. Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin ya gusa. Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin wani. Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin wani. Har yanzu ba su zama mushrikai ba, amma sun bid'a ta ƙara zurfi.
Kibla FM.
Daga nan da shi ya sake dawa, wa'annan su mutu, 'ya'yansu da suka taso sai ce ai ba ma maganar albarkaci ake ba, ai wa'annan su ne masu biyan buƙatar.
Subhanallah.
Ai ku tsarkin ku bai kai ku roki Allah kai tsaye ba, su za ku roƙa, su sun san hanyar da za su kai wa Allah roƙon ku. To daga nan sai a zo ana yaya gusa ka bani haihuwa, yaya gusa ka bani kuɗi, ya uka ka bani zaman lafiya, nasara ka sa in gama lafiya. Yanzu sun daina roƙon Allah, sun koma suna roƙon wa wani Allah. Sun zama mushrikai ko sun mushrikai ba? Sun zama mushrikai.
Haka ne.
Kaga shedan da ya zo bai fara ce musu ku shirka ba, ya san ba za su yadda ba, sai ya fara ɗauko su daga bid'a step by step. To ita bid'a matsalar ta kenan. Yanzu ka kalli yadda ake maulidi da a Najeriya, ai da manufa mai kyau aka kirkiro. Na faɗi wannan magana aka gutsire inda na ce da manufa mai kyau, aka ce Malam Kabiru Gombe ya ce maulidi abu ne mai kyau, sai aka gutsire iya wannan, ba faɗi sauran bayanin ba. Ai waɗanda suka kirkiro maulidi ai da manufa mai kyau suka kirkiro shi. Shine ya za a koya wa yara san manzon Allah, a koya wa jama'a su ƙaunar annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don Allah Fu'ad, a koya wa yara ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abu ne mai kyau ko mara kyau?
Alheri ne.
Alheri ne. Sanda aka fara da wannan niyyar aka fara, shi yasa a makarantun islamiyya ake yi, a tare yara makarantun islamiyya, a karanta musu tarihin annabi, a yi musu wa'azi, a karanta musu wasu waƙoƙi na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kibla FM.
Ba wani kiɗa, ba wani rawa, ba wani iya shegi. A taru a masallatai a yi da haka ake. Kaga abun mai kyau ne, sai dai kuma dai bid'a ne, annabi bai yi ba. Duk wanda ka tambaye shi cewa annabi ya taɓa yi, zai ce maka annabi bai taɓa ba. In zai ma sai dai maka kame kame bai. Akwai wanda yake ya ce annabi yana yin maulidi, nace aka ce me yake maulidi? Shi ne duk ranar Litinin da Alhamis yana azumi. An tambaye shi ranar Litinin me yasa yake, ce saboda ranar aka haife ni. Yace to a wannan maulidi ne. To mu da ku mu haɗu mai irin maulidin da annabi yayi mana, duk Litinin mai azumi. In duk Litinin za mu haɗu da ku mai azumi, akwai wani Ahlus sunan da yake gaba da wannan? Saboda annabi yayi. Zai ce maka annabi bai yi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, waɗanda suka fi kowa san annabi babu wanda ya taɓa yi. Sannan ka ɗauko littafin musulunci ka ce a Qur'ani akwai, zai ce ma babu. A Buhari fa babu. Ini dan izala ne, ban san annabi shi yasa ban kawo ba. Na ce Imam Bukhari da bai kawo shi ma bai san annabi ne? Ko mantawa yi? Muslim da bai kawo shi ma dan izala ne? Ko mancewa yi? In shi ya mance, Nasa'i da bai kawo ba dan izala ne ko shi ma duk mantuwar ta shafe shi? Turmuzi da bai kawo ba, Abu Dawud da bai kawo ba, Ahmadu bin Hanbal bai kawo a cikin Musnad ba. Me yasa babu a Muktasar? Me yasa babu a Qawaidi? Me yasa babu a Halari? Me yasa babu a Ashmawi? Me yasa babu a Izziya? Me yasa babu a Risala? Me yasa babu a Askari? Me yasa babu a Muktasar? Me yasa Muwadda bai kawo Imam Muwadda Imam Malik, Imam Malik bai kawo ba? Duk waɗannan makiyan annabi ne ko kuma duk waɗannan mantawa suka yi? Me yasa duka babu? To amma har da rashin kyan nasa an ɗauko shi da manufa mai kyau kuma da tsafta. To amma da za ga gane sharrin bid'a da shirin ya kawo musu cewa to mu yi wannan don mu nuna ƙaunar annabi, aka karɓa, aka fara yi a masallatai da makarantun islamiyya. Shirin ya ba su ya tsayar da su a wurin? Bai ba su a wurin ba. Daga nan shirin yake matsawa da su gaba, ya matsa da su gaba, ya matsa da su gaba. Yau an wayi gari idan aka ce maka maulidi ya zo, abin da suke cewa duk abin da kai a ranar ya halatta domin san annabi ne kawai ya sa kai. Akwai wuraren da zaka je ga coci ake zuwa karɓo aran ganguna badujala, a zo ana kaɗawa, an sa kaya irin na 'yan coci. Ba maganar haɗuwa maza da mata ake ba, ba maganar 'yan mata su haɗu suna rawa ta fitsara da iya shege ake yi ba, ba maganar rashin mutuncin da ake yi wa addinin musulunci ake a wurin ba. An ma wuce wannan karatun gaba ɗayan su.
Amma kaga sanda aka biɗa ta fara, shi haka zai ta tura ta gaba, ya ta tura ta gaba, da haka da haka har ya kawo su da yanzu su karan kansu maluman da ke maulidin ma, masu hankali a cikin suna cewa fa maulidin mun nan fa ya saba wa ka'ida, ya saba wa abin da ya kamata a ya saba wa shari'a. Masu hankali cikin su ma sun ce wannan abin ya wuce iyaka, ya wuce hankali. To wannan shine hatsarin biɗa. Ita biɗa, idan shedan ya ɗauko ka da biɗa, ba zai bakka ba sai ya kai ka cikin shirka, sai ya dangana da kai, ya ga ka bar musuluncin gaba ɗaya tukuna hankalin sai kwanta.
Subhanallah.
So in kana so ka hada mutane fadawa kafirci, ka hada mutane fadawa cikin shirka, to number one shine ka tare biɗa. Kar ka kuskura ka barta ta shigo. Matsiyaciya ce da ka batta ta shigo, to tana shigowa kuma komai ya gama lalacewa. Waɗannan manyan dalilai guda uku su ne dalilan da ya sa ka ga biɗa ba ma ɗaga mata ƙafa, muke taka mata birki. Kuma ba mu kaɗai ba, duk wani mai da'awa, hatta Shehu Ɗan Hode da ya zo, ai biɗa ya buɗe wuta, ya rubuta littafi Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Dukkan manyan malaman musulunci in suka taso, zaka ga sai sun yi gwagwarmaya da biɗa, saboda sun san nan ne tushen sharri, daga nan ne za a ɗauke ka kai ka duk inda za ka kai ka.